الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Jama'a masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da ke zuwa muku daga wannan gidan TV mai albarka na Afirka TV 3, wanda a cikin shi muke karatun littafin Ahkamun Tahummul Muslim, a wato wasu hukunce-hukunce da wasu matsaloli da suke da muhimmanci ga kowane musulmi ya san su, wanda ke cikin wannan littafi na Tafsir al-Ushr al-Akhir. Idan ba ku manta ba, a cikin shirye-shiryen da suka gabata muna bin wasu tambayoyi ne ɗaya bayan ɗaya masu muhimmanci domin sanin amsoshinsu. A yau za mu tashi kan tambaya ta 27. Malam ya ce: mal ihsan, me ake nufi da ihsani? Ihsani, kamar yadda muka gabatar a baya, ɗaya ne daga cikin matakai guda uku na addini, wanda mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi a cikin wato wannan hadisi da aka fi sani da hadithu Jibril, inda ya tambayi manzon Allah sallam game da al-islam wal iman wal ihsan. Kuma duka bayani ya gabata akan wato al-iman da kuma al-islam. Don haka, me ake nufi da ihsani? Mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi: akhbirni anil ihsan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi amsa, ya ce: an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kai baka ganin shi, to ai shi Allah subhanahu wata'ala yana ganin ka. Don haka matakin ihsani shine mafi ƙololuwan matakan addini, shine mafi ƙololuwan imani, domin idan mutum ya kai wannan mataki, ya kai wato wani irin mataki na tsoron Allah subhanahu wata'ala kenan, domin duk abin da yake aikatawa yana jin cewa Allah ta'ala yana ganin shi. Don haka a koda yaushe za ka same shi cikin taka tsantsan, cikin yi ma Allah ta'ala biyayya. Don haka wannan mataki ne da ba kowa ke iya kaiwa gare shi ba sai manya-manyan salihan bayi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mutum baya kaiwa ga wannan matakin sai ya jajirce wurin bautar Allah subhanahu wa ta'ala, ya zage damtse wurin ayyuka na ibada, wurin kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Ta haka ne Allah ta'ala zai ɗaukaka darajar shi, ya ba shi irin wannan matsayi na ihsani, wanda mataki ne na waliyan Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tsallaka kai tsaye zuwa ga tambaya ta gaba, shine malam ce: kam aqsamut tauhid? Nawa ne rabe-raben tauhidi? Kamar yadda muka sani, tauhidi yana da ɓangarori daban-daban. Malam ce: aqsamuhu thalatha. Tauhidi yana da kashe-kashe guda uku. Akwai tauhidul uluhiyya, akwai kuma tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma was sifat. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya domin sanin ma'anan kowane ɗaya daga cikin waɗannan kaso guda uku na tauhidi. To amma kafin mu nisa, kafin mu je ga amsa waɗannan tambayoyi, na san wani mai tambaya zai iya tambaya, shi wannan kashe-kashen tauhidin a ina aka samo shi, ko menene asalin shi? Amsan wannan tambaya shine, malamai sun samo wannan kashe-kashe na tauhidi ne ta hanyar bibiyan nassosi na shari'a, ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka suka tabbatar da cewa tauhidi baya fita cikin waɗannan kaso guda uku. Ko dai ya kasance tauhidi ne na uluhiyya, ko ya kasance na rububiyya, ko ya kasance na asma wa sifat. Babu abin da yake fita daga cikin waɗannan kaso guda uku ɗin. Duka wannan kuma an samo shi ne daga ainihin nassosi Na shari'a, ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan ka ɗauki sura ta farko cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Fatiha, da ka karanta ayoyi guda ukun farko za ka samu dalilai da suke tabbatar da waɗannan kashe-kashe guda uku na tauhidi. Kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yabo da godiya nau'i ne na ibada, ma'ana kana jingina shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kai tsaye ka yi tauhidul uluhiyya, domin ka jingina ibada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka idan ka ce ar-rahmanur rahim, Allah subhanahu wa ta'ala shine mai rahama mai jin kai, ka siffanta shi da sifa ta rahama da jin kai, kuma ka kira shi da sunan ar-rahman da ar-rahim. Kai tsaye wannan aya tana nuna mana tauhidul asma was sifat. Haka kana cewa a maliki yawmiddin ko rabbil alamin, ka siffanta shi da sifa ta rububiyya, wanda shine tauhid na rububiyya. Da haka waɗannan nau'uka na tauhidi dukkan su malamai sun samo su ne ta hanyar bibiyan ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji ma'anar waɗannan kashe-kashe na tauhidi. Bari mu fara da kashi na farko, shine tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya ma'anarsa shine ifradullahi bi af'alihi kal khalqi war razqi wal ihya, shine kadaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin ayyukansa kamar halitta da azurtawa da rayawa. Duka waɗannan ayyuka ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan, to ka yi tauhidin rububiyya, domin Allah ta'ala ba shi da abokin tarayya cikin waɗannan ayyukan. Shi kaɗai ne yake da wato tasarrufi a cikinsu, shi kaɗai yake yin wannan aikin. Ba mai halitta sai Allah subhanahu wa ta'ala, ba mai azurtawa sai Allah subhanahu wa ta'ala, ba mai rayawa sai Allah ta'ala, ba mai kashewa sai Allah subhanahu wa ta'ala, da sauran ayyuka da Allah ta'ala yake ɓanta da su. Kuma wannan nau'i na tauhidi hatta mushrikai sun kasance suna imani da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana haka a cikin Alkur'ani. Sun kasance suna imani da cewa Allah ta'ala shine mai halitta, shine mai azurtawa, shine mai kashewa, shine mai rayawa. Allah ta'ala yana cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Idan zaka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah ne, saboda su kansu sun yadda da wannan. Amma a ina ake samun matsala da su shine a tauhidul uluhiyya, kamar yadda zamu ji. Amma sun yi imani da tauhidul rububiyya. Saɓanin mushrikan wannan zamanin da muke da su, za ka samu akwai da yawa waɗanda ba su yi imani da tauhidul rububiyya ba. Kai, akwai wanda ma gabaki ɗaya ba su yi imani da samuwar Allah subhanahu wata'ala ba. Mulhidai kenan, wato atheist, waɗanda su suke raya cewa ma babu Allah subhanahu wata'ala saboda kafircin nasu ya kai makura. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan a taƙaice shine tauhidin rububiyya, ma'ana tauhidin kaɗaita Allah cikin ayyukansa da yake ɓanta da su. Kaso na biyu daga cikin nau'uka na tauhidi shine tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya ma'anarsa shine ifradullahi ta'ala bil ibadat kas-salati wan nadhri was sadaqati wa ghairiha. Shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wurin ibada, kamar sallah da ainihin wato alwashi da sadaka da su azumi da zakka da sauran ayyuka na ibada da ake yi. Idan ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin waɗannan ayyukan, ya zama baka gabatar da wani dangi na ayyuka na bauta ga wani sai Allah subhanahu wa ta'ala, to kayi tauhidul uluhiyya. Domin ma'anar shi shine tauhidullahi ta'ala bi af'alil ibad, shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin ayyukan bayi, ya zama bayi sun kaɗaita Allah, ba sa karkatar da wani nau'i na bauta ga wani mahaluki sai ga Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai, domin shi kaɗai ne ya cancanta abota mawa ba tare da an haɗa shi da wani abokin tarayya ba. Da haka wannan shine nau'i wato na biyu na tauhidul uluhiyya. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya aiko annabawa da manzanni zuwa ga al'ummun duniya baki ɗaya saboda su tabbatar da wannan tauhidin na kaɗai tashi wurin bauta. Shi yasa annabawa sun kasance suna kiran al'ummunsu zuwa ga bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala da ya ba mu labaran annabawa a cikin Alƙur'ani, saka ji ya ce wa ila adin akhahum huda.
Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta saɓanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila adin akha wa ila Thamud akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Haka zaka ji Allah ta'ala yana ta faɗa. Shi yasa Allah ta'ala ya haɗa su gaba ɗaya a cikin aya guda, ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Lalle haƙiƙa mun aika manzo zuwa ga kowace al'umma, yana kiransa da su bauta ma Allah subhanahu wata'ala kuma su guje ma bautar gumaka da ainihin wato wasu ababen bauta kuma bayan Allah subhanahu wata'ala. Don haka wannan a taƙaice shine tauhidul uluhiyya, kashi na biyu kenan. Sai kashi na uku shine tauhidul asma was sifat, shine tauhidin da yake kunshe da kaɗe ta Allah subhanahu wata'ala cikin sunayen shi da kuma sifofin shi. Shine ithbatu ma athbatahu Allah wa rasuluhu min al-asma'il husna was sifatil ula lillahi ta'ala. Shine ka tabbatar ma da Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya siffanta kanshi da shi na sifofi da kuma sunaye. Haka kuma ka tabbatar mishi abin da manzon shi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma da kanshi, ya tabbatar ma da Allah subhanahu wa ta'ala na sunaye da sifofi, min ghairi tahrifin wala ta'til, ba tare da ka karkatar da waɗannan sifofin daga haƙiƙanin abin da suke kai ba na ma'ana, ba tare da kuma ka kore su ba, saɓanin yadda wasu 'yan ƙungiyoyin 'yan bidi'a suke aikatawa. Wasu sai su jirkita ma'anar sifofin, su canja su daga abin da suke kai na ma'ana, wasu kuma daga cikinsu su kore sifofin ma baki ɗaya, kamar abin da irin asha'ira da kuma jahmiya suke yi da mu'tazila da sauran ƙungiyoyin bid'a. Sannan kuma min ghairi tamthilin wala takyif, ba tare da ka misalta Allah da wani ba, ka ɗauki ɗariƙar mushabbiha kenan, su ne masu kwatanta Allah da abin halittarsa. Idan suka tashi sai su tabbatar ma da Allah sifa, amma kuma sai su kwatanta shi da halittu, sai su tabbatar da sifa, su ce Allah ta'ala misali sun yadda Allah ta'ala yana da hannu, amma kuma sai su riƙa ɗauka cewa ai hannun nan irin hannu ne na halittu, wal iyazu billahi ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Wannan duka kaucewa ne daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma sai su ɗauki ɗariƙa ta wato almukayyifa ko kuma almujassima, su ne masu kayyafa sifar Allah subhanahu wa ta'ala, su riƙa cewa ai sifar Allah kaza ma'anata kaza da kaza da kaza ne, yanayinta kaza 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 ne, su riƙa siffanta yadda sifar Allah subhanahu wa ta'ala take, wanda wannan shi ma kuskure ne mai girma, domin haƙiƙanin sanin kaifiyar sifar Allah ta'ala abu ne da Allah ta'ala shi kaɗai ya ɓoye ma kanshi wannan. Babu wanda ya isa ya baka haƙiƙanin kaifiyar sifar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa aqidar Ahlus sunna wal jama'a ita ce aqida ta tsaka-tsaki, wadda duk wanda ya ƙudurta ta to ya ƙudurta aqida wadda take ingantacciya, wadda babu ruɗani a cikinta. Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar ma da Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya tabbatar ma da kanshi na sifofi da sunaye, ba tare da kutsawa cikin kaifiyar waɗannan sifofi ba, domin sanin kaifiyar sifofin Allah ta'ala hankalin ɗan adam ba zai iya riskar shi ba. Lamarin Allah ya wuce hankalin ɗan adam. Na haka mu abin da Allah ta'ala ya wajabta mana shine mai imani da waɗannan sifofi da sunaye nashi, amma abin da ya shafi kaifiyar waɗannan sifofi Allah ta'ala bai ɗora mana wannan nauyin ba, saboda ya san cewa ba mu da ƙudura, ba mu da ikon riskan wannan. Kuma Allah ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani dama la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, saboda sanin haƙiƙanin kaifiyar sifa Allah ta'ala ya fita daga ƙudura ta ɗan adam, domin hankalin ɗan adam bai isa ya riski wannan al'amari ba. Da haka a taƙaice wannan shine abin da ya shafi a kashe-kashen tauhidi. Kuma mun ji cewa wannan kashe-kashe na tauhidi malamai sun samo shi ne ta hanyar bibiyar nassosin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun yi wannan bayanin ne ba don komai ba saboda kusanto da abin zuwa ga fahimtar mutane, don ya sauƙin fahimta a gare su, ba wai don su kawo wani sabon addini a cikin wani sabon abu a cikin addini ba, domin ba wani abu ba ne sabo suka zo da shi. Kawai gaya abin da suka yi shine sun yi bayani ne da kuma sharhi ta hanyar da mutane za su gane, amma asalin Kashe-kashen tauhidin yana nan a cikin Alƙur'ani mai girma, yana nan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsallaka zuwa tambaya ta gaba, tambaya ta 29. Malam ya ce manil wali, ko kuma man huwal wali, wane ne waliyin Allah? Wannan ita ma na san tambaya ce da mutane da dama sun sha raya ta a zukatansu, domin muna yawan ji ana ambata waliyi wane, waliyi wane, waliyi wane. To su wane ne waɗannan waliyan? Me ake nufi da waliyin Allah? Waliyin Allah shine duk wani bawan Allah mumini salihi mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutumin da ya haɗa waɗannan sifofin shine waliyin Allah ta'ala, domin Allah ta'ala ya ba mu sifofin waliyan shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala a cikin suratu Yunus yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ala, ku saurara, lallai su waliyan Allah subhanahu wa ta'ala la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu abin firgici, babu abin tsoro game da su, sannan kuma ba za su haɗu da fushi da baƙin ciki ba ranar tashin alkiyama. To su wane ne waɗannan waliyan na Allah? Sai Allah ta'ala ya bayyana mana sifofinsu, ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suka yi imani sannan kuma suka kasance masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka waliyan Allah manya-manyan sifofinsu guda biyu ne. Na farko shine imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka babu yadda za a samu waliyin Allah cikin mutanen da suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kafiri ba zai taɓa zama waliyin Allah ba. Saboda me? Saboda asali ma bai yi imani da Allah ba, balantana ya zama waliyin shi. Sannan sifa ta biyu shine ya zama mai taƙawa da tsoron Allah. Babu yadda za a yi mutumin banza fajiri wanda kullum cikin saɓon Allah yake zama waliyin Allah. Waliyin Allah bawan Allah ne salihi mai tsoron Allah wanda kullum yana cikin ayyukan da'a da biyayya da kusantar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama waliyallahu wa salihul mu'minin. Waliyina, majibincin al'amarina shine Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salihan bayi daga cikin muminai. Don haka kada wani shehi ko wani mahaluki ya ruɗe ka da cewa shi waliyin Allah ne, amma kuma a haƙiƙanin al'amari da za ka lura da halin da yake ciki za ka same shi kullum cikin saɓon Allah yake, ba tsoron Allah, ba taƙawa, ba ayyukan alkhairi, amma kuma a baki yana raya cewa shi waliyin Allah ne. To ai walittakan Allah ba matsayi ba ne na sarauta ko wani matsayi na mulki da ake samun shi ta hanyar wasu abubuwa na duniya. Walittakar Allah matsayi ne da ake samun shi ta hanyar kyautata ayyuka da kuma kyautata alaƙa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ta'ala shi kaɗai ya san su wane ne waliyan shi, domin shi kaɗai ya san masu jin tsoron shi haƙiƙanin jin tsoro. Mu muna dai kawai ganin mutane a zahiri ne, amma haƙiƙanin abin da yake zukatansu na taƙawa da imani Allah kaɗai ya sani, domin ba ka iya leƙawa ka ga abin da yake cikin zuciyar mutum. Da haka Allah ta'ala shi kaɗai ya san su waye waliyan shi na haƙiƙa. Da haka abin ba wai mujarradin da'awa ba ne, saboda yawan yadda ake yaudarar mutane, sai kawai mutum ya naɗa rawani, ya ɗauko wata ƙatuwar alkyabba ya sanya, shikenan ya tara muridai, wai ai shi waliyin Allah ne. To ai walittakar Allah ba da rawani ko da sa alkyabba ake samunta ba, ana samunta ne ta hanyar imani da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk mutumin da yake da'awar walittaka amma kuma za ka same shi yana shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, to kai tsaye wannan da'awar shi ƙarya ce, domin waliyin Allah baya shirka da Allah. Shi yasa duk mutumin da zai zo maka da wasu abubuwa da suke sun saba ma ɗabi'ar mutane, wanda yake amfani da sihiri ta hanyar aljanu ya riƙa yi, misali ya zo ya ce yana tashi sama ko yana yawo a iska, ko ya ce maka cikin saƙon ɗaya zai iya zuwa garin Makka, duka wannan nau'uka ne na wato shirka da ta'amuli da shaidanu, wanda su ne suke taimaka mashi wurin haƙƙaƙa irin waɗannan abubuwa wanda yake da'awar cewa karama ce. Wannan ba karama sunanta ba. Karama wani abu ne wanda yake Allah ta'ala yake karrama bayan shi muminai sakamakon jin tsoron shi da suke da taƙawa, sai Allah ta'ala ya ba su dama wani abu na wato ɗabi'a da ya saba ma al'ada ya faru ta hanyar su ba tare da sun yi nufin hakan ba.
Ko su kansu ma ba su san ma ya faru ba wani lokaci, sai dai mutanen da suke tare da su su ne za su gani su ta mamaki. Amma mutum ya zo ya riƙa wasu abubuwa na bokanci da sihiri da sunan walittaka, wannan ya yi gabas, walittaka ta yi gabas, shi ya yi yamma. Domin waliyan Allah subhanahu wata'ala bayin Allah ne muminai masu jin tsoron shi, masu takawa, kamar yadda Allah ta'ala ya siffanta su, allazina amanu wa kanu yattaqun. Za mu tsallaka zuwa tambaya ta gaba, ita ce ta 30. Malam ya ce mal wajibu alaina tijaha ashaban nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Menene wajibinmu mu al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam game da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sahabban manzan Allah sallama su ne duk mutumin da ya yi zamani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da shi, sannan kuma ya yi imani da shi, sannan ya mutu akan wannan imanin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya haɗa waɗannan sifofi shine sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ne masu daraja, masu matsayi a cikin wannan al'umma, domin su ne waɗanda suka rayu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zama mataimaka a gare shi, su ne suka ba shi goyon baya, suka taimaka mishi wurin yaɗa wannan addini na musulunci, su ne suka ba da rayuwarsu da dukiyarsu da duk abin da suka mallaka wurin ganin cewa wannan addinin ya kafu, suka ba da jininsu har wannan addinin ya yaɗu ya isa zuwa ga sassan duniya kamar yadda muke gani a yanzu. Da haka waɗannan bayan Allah suna da haƙoƙi wanda suka wajaba akan duk wani musulmi ya sauke musu. Wajibi na farko daga cikin waɗannan wajibai shine mahabbatuhum wa taraddi anhum, san su da ƙaunarsu da kuma neman musu gafara da neman yarda Allah subhanahu wata'ala. Idan aka ambace su, ka so su, ka ƙaunace su, sannan kuma ka musu addu'a, ka ce radiyallahu anhum, ka roƙan musu Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare su, domin Allah ta'ala ya riga ya yarda da su, sai dai ya ƙara yarda da su. Domin Allah ta'ala ya bayyana a cikin Alƙur'ani, laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ta'ala ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Wajibi na biyu shine salamatu qulubina wa alsilatina min lahum, shine zukatanmu su zama sun zama wankakku, sun zama wato farare fes game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama ba mu da wani gilli, ba mu da wani kulli a cikin zukatanmu game da su, ba ma jin wani kyashi ko wata ƙiyayya game da waɗannan bayin Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma harasanmu su ma su zama sun kuɓuta daga furta wata magana mummuna ko aibata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka daga cikin wajibinsu a kanmu shine nashru fada'ilihim, ma'ana yaɗa falalar waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantar da al'umma falala da matsayin waɗannan bayin Allah, saboda irin gudunmuwa da suka bawa addinin Allah da irin kariya da suka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal kaffu amma shajara bainahum, sannan kuma makame daga abin da ya wakana tsakaninsu na saɓani. Hausawa dai sukan ce karo da karo sai rago. Wannan faɗa ne na manya, don haka mu babu abin da ya shafe mu, abu ne da ya riga ya faru. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Al'umma ce da ta riga ta gabata, sun wuce matsayinmu, sun mana nisa, na gaba ya gaba, in ji Hausawa, na baya sai tsintar hula. Don haka mu mun yi ƙanana, ba mu kai matsayin da za mu iya shiga tsakaninsu ba, har ma mu ce wai za mu yi hukunci tsakaninsu, mu ce wane shine mai gaskiya ko wane shine mara gaskiya. Ina mu ina wannan, sun mana nisa ai. Manzo Allah sallama cewa fa yayi a cikin hadisi, wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Da a ce, manzo Allah ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari. Duk wanda ya taɓa zuwa garin Madina ya san girman dutsen Uhudu. Tafiya a ƙasa tsawon dutsen Uhudu sai ka tafiya kilomita 9 a ƙafa kafin ka kai ƙarshen shi. To manzo Allah ya ce da a ce wannan dutsen zai rikide ya zama zinari, sannan ka ɗauka ka bayar da shi sadaka fi sabilillahi, Ba za ka samu ladan da za ka samu ba zai kai ladan mudu ɗaya da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciyar fi sabilillahi ba. Kai, ba za ka samu ladan ɗan kwali, shine annasif, kamar yadda malamai suka yi sharhi. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da annasif shine ɗan kwali. Ba za ka samu ladan ɗan kwali ko mayafi guda ɗaya da sahabin manzon Allah ya bayar ba fi sabilillahi. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da nasif kuma a nan shine nisf, ma'ana ba za ka samu ladan rabin mudu da sahabin manzon Allah guda ɗaya ya ciyar ba fi sabilillahi. To irin waɗannan mutanen ina kai ina su, har da za ka shiga tsakaninsu ka riƙa magana akan saɓanin da ya gudana a tsakaninsu da rikicin da ya gudana tsakaninsu? Ƙaddara ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ta'ala shi ya san hikimar da ya sa ya ƙaddara wannan matsala ko wannan rikici ya faru tsakaninsu. Kai ina kai ina shiga wannan rikici? Don haka wajibinmu shine mu kame daga shiga wannan rikici. Sannan mu sani cewa waɗannan sahabbai ba ma'asumai ba ne daga kuskure, za su iya faɗawa cikin kuskure. Su masu ijtihadi ne, kuma mai ijtihadi idan ya daidai yana da lada biyu, idan ya kuskure yana da lada ɗaya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haka. Sannan kuma kuskuren su Allah ta'ala zai gafarta musu, bal kuskuren su zai nutse cikin kogin kyawawan ayyukan da suka aikata. Sannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi mu sani cewa ba mataki ɗaya suke ba, wasu daga cikinsu sun fi wasu falala. Mafi falala cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban sahabin shi Abubakar Siddiq, sannan Umar ɗan Khattab, sannan Uthman ɗan Affan, sannan Aliyu ibn Abi Talib, sannan sauran cikon mutane shida waɗanda aka musu bishara da aljanna, su 10 cikin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum huɗu daga ciki su ne waɗannan da suka gabata, khalifofin shi shiryayyu kenan. Sai irin su Talha ibn Ubaidillah, su Az-Zubair ibn al-Awwam, su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, su Sa'id ibn Zaid, sannan sai Sa'ad ibn Abi Waqqas. Waɗannan su ne sahabbai 10 da aka yi ma bushara da aljanna. Don haka su ne suke biyo bayan waɗancan khalifofi guda huɗu shiryayyu wurin falala, sannan muhajirai, sannan waɗanda suka halarci yaƙin Badar, sannan sai ansar, sannan kuma sauran sahabbai waɗanda dukkansu sun yi tarayya a cikin falalar a ainihin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallam ya yi hani daga zagin waɗannan sahabbai nashi ko taɓa mutuncin su. Manzan Allah yake cewa la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. A hirɗinku ina muku gargaɗi, saboda waɗannan sahabbai ba ƙananan mutane ba ne. Ya ce wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Da a ce ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, ba zai kai ladar mudu ko rabin shi ba da sahabi ɗaya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ciyar. Haka a wani hadithin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man sabba ashabi fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Duk wanda ya zagi sahabbaina, to tsinuwar Allah da mala'ikunsa da mutane baki ɗaya ta tabbata akan wannan mutum. Da haka yan uwa, waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hirɗinka da kutsawa cikin mutuncin su, kai ba sa'ansu ba ne, sun maka nisa. Namu shine mu ƙaunace su, mu so su, mu fatan Allah ta'ala ya haɗa mu da su a gidan aljanna. Kuma wannan yake nuna wato taɓewa da hasara ta mutumin da zai zama ba shi da aiki sai cin mutuncin waɗannan sahabbai ko kuma ya riƙe su abin gaba, abin ƙi. Wannan alama ce ta hasara, ta taɓewa. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Za mu dakata a nan sai a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له